Assalamu alaikum. Wannan shine darasinmu na biyu. Kamar yadda muka yi darasi na farko, na tabbata mutane dama wanda suka kalli bidiyon nan sun yi ɗauki wa'innan application ɗin da suke gani yanzu. Na san kowa ya san su meye wa'innan application ɗin da ke display a screen ɗina yanzu. Kowa ya san me ChatGPT, ya san Gemini, ya san Qwen dai. Ko da baka sauke duka a cikin wayarka ba, ina fatan dai kaɗan daga ciki kun sauke su. Sannan kuma kun shiga ciki kun yi amfani da su, kun ɗan yi duk 'yan tambayoyin da ya kamata ku yi a ciki kamar yadda na umarci mutane su yi domin su ɗan fahimci wani abu daga ciki kafin mu zo darasi na biyu. So idan wannan ne dai bidiyon ka na farko kuma ka ci karo da mu, so wannan bidiyo musamman mun yi shi ne muna koyar da fasahar AI ga waɗanda ba su san fasahar ba daga farko zuwa inda muke ko har ƙarshen inda za mu iya kaiwa. So kar ku manta da yin subscribing da wannan channel ɗin kuma ku danna ƙararrawa domin ku rinƙa samun sabbin bidiyon da muke ajiyewa kan koyon fasahar AI dalla-dalla da yaren Hausa. So ba tare da ɓata lokaci ba, a yau dai za mu ci gaba a inda muka tsaya, wato misali zan yi amfani da ChatGPT wanda na gaya muku dukansu za ku yi amfani da su, kuma dukansu ana ce musu assistant, AI assistant, wato za ka tambaye su ne su rinƙa baka amsa. In dai har ka yi amfani da waɗannan tools ɗin da muka baku a jiya, so na tabbata a cikin lokacin da kana tambayar su abubuwa, misali kana tambayar su menene kaza, menene kaza, na tabbata akwai lokacin da za ka tambaye su wani abu ka ga sun baka abin ba yanda kake son shi ba. So hakan ba wai yana nufin wai AI ɗin shine ke da laifi ba gaba ɗaya. Ya danganta ga yanayin yanda ka tambaye shi. Saboda a duk lokacin da ka tambayi AI wani abu, so irin amsar da zai baka ta danganci irin yanda ka tambaye shi. Idan ka tambaye shi da kyau, zai baka amsa mai inganci kuma mai kyau. Idan ka ba shi kai ma jagwalgwalo, shi ma fa zai amfani da wannan jagwalgwalon ne zai maido maka iyakar jagwalgwalon da shi ma zai iya baka. So a nan ake magana ta prompt engineering. Ka san yadda za ka rinƙa tsara tambaya domin ka samu sakamako mai kyau a gurin AI ɗin da ka tambaya. Abin da ake nufi da prompt a taƙaice, duk wani tambaya da kake ma AI shi ne ake ce ma prompt, da kuma shi ma amsar da yake baka ita ma aka ce mata prompt. Saboda kar ku manta, haka ake rubuta prompt, saboda akwai lokacin da ba lalle ba ne da Hausa za ka ce mai prompt ko kuma ka bashi dogon bayani. In ka bashi a dunƙule misali haka, ka ce mai prompt. Misali kun ga yadda ake rubuta prompt, gashi nan na rubuta muku. Kun gani gashi prompt, kaga ina rubuta, ku kanku kun ga ChatGPT ya san abin da nake so. Ina ce mai prompt, ya ce amfanin AI yana nufin umarnin da ka ba AI domin ya fahimci abin da kake so. Misali, rubuta labarin wani yaro mai suna Ali wanda ya sami menene taska a cikin jeji. Kun fahimta? So wannan shi ake ce ma prompt. Kai ne misali ka bashi wannan, kana so ya baka wani labari na wani, to kana da labarin a kanka. So wannan rubutun da kuka ga an yi, rubuta labarin wani yaro mai suna Ali wanda ya sami taska a cikin jeji. To wannan shi ma prompt ne ka ba AI ɗin da kake son ya baka labarin. Shi kuma AI me? AI zai iya fahimta da wannan umarnin da ka rubuta mai labarin. Misali, rubuta waƙa game da zaman lafiya. Duk waɗannan misalai ne na prompt. Kana ce ma AI abubuwan da kake son ya baka. Kun gane? To shi ake ce ma prompt. To kuma shi ma kuma lokacin da AI ɗin ka bashi, misali bari mu ɗauki wannan, rubuta labarin wani Ali da ya waye waye, misali wannan. A lokacin da ka kwafi wannan, bari in kwafa haka. A lokacin da na ba AI wannan, na rubuta mai haka kamar yadda kuke gani. So shi kuma yanzu abin da zai fara rubuta min shi ma kuma ana kiran shi da suna prompt. Kun gani ɗan prompt ɗina ɗan gajere ne abin da na bashi. So amma kuma kun ga shi kuma AI ɗin gashi, labarin taskar cikin daji. Kun gani? Labarin taskar cikin daji, wani ƙauye mai menene natsuwa, akwai wani yaro mai suna Ali ya, kun ga dai bayani dai. Kun ga to wannan zuban rubutun da yayi shi ake ce ma prompt. Na tambaye shi da prompt kuma shi ma ya bani da prompt.
Wanda abin da muke son mu fahimtar da ku kenan a yau, menene prompt. Ina fatan dai a takaitaccen wannan ɗan bayanin da ne muku kun fahimci ko me ake nufi da prompt. Prompt ana nufin tambayar da umarnin da kake ba AI shine prompt, da kuma irin amsar da AI ya baka, duka sun ƙunshi prompt, da umarnin da amsai dukansu prompt ne. So a nan gurin abin da muke son mutane su fahimta, abin da kuma muke son mu koya mutane, kowa zai iya tambayar AI kuma kowa AI zai daidai yake da ya bashi amsa. So amma me ya za a yi ka tambaye shi a tsarin da ya kamata wanda za ka samu sakamako mai inganci? So a nan gurin shine ake ce ma muna da bad prompt da kuma good prompt. Idan ka ba AI bad prompt, wato prompt mara kyau, shi ma zai baka kuma amsa mara kyau. Idan ka bashi prompt mai kyau, shi kuma zai baka shi ma amsa mai kyau. So a nan ake amfani da prompt engineering. Za ku ji ana cewa wani prompt engineering, prompt engineering. Prompt engineering ba komai bane ba iyaka wannan bayanin, yanayin tsarin da za ka rinƙa bi gurin magana da AI domin ka samu sakamako mai kyau, ya zama ka fidda result wanda kake buƙata. To shi za mu yi bayani a yau dalla-dalla, kuma za mu yi misalai da yawa a kan shi. So abin da ake so a prompt engineering, idan mutum ana son ya fahimci menene prompt, abubuwa huɗu ya kamata mutum ya fahimta. A duk lokacin da zaka tambayi AI wani abu, idan zaka tambayi AI wani abu, ana so ka tambaye shi, ka fara faɗin aikin da kake son ya maka, da kuma kai mai bayani yanda zai fahimci me yake son ya maka, me kake son ya maka, sannan kuma ya kake son ya tsara maka wannan bayanin, sannan kuma da wane yare kake son ya maka wannan bayanin. So wa'innan abubuwan in kuka riƙe shi, to insha Allahu za ku rinƙa samun sakamako yanda ya kamata. Misali, bai yiwuwa a ce kana son AI zai maka talla, kawai ka ce mai rubuta min tallar sabulun wanki. Kun fahimta? In ka bashi haka, baka bashi cikakken bayani ba. Ko ka ce rubuta min tallar sabulu, to wannan shi ake ce ma bad prompt. Baka bashi cikakken bayani da zai gamsu ba. Ka ce tallar sabulu, to ta ya zai rubuta ma shi? Ya tsawon shi kake so ya kasance? Da Hausa kake son ya ma ko da Turanci? Ya kake son ya rarraba ma shi? A ina kake son ya maka shi? Duk wayannan abubuwan suna da muhimmanci wanda ya kamata mu lura da su. To misali na biyu shine abin da ya kamata ka ce mai, misali, rubuta min tallar sabulun wanki cikin Hausa mai sauƙi. Kun ga cikin Hausa mai sauƙi, kaga ba zai yi shi yanda za a wahala ba. Ko cikin Turanci mai sauƙi, in Turanci ne, kalmomi 50 kacal. Kun gani, ka ƙididdige mai inda kake son ya maka. Kuma magana iya ce mai in drama ce za ka yi misali, kamar yadda muke drama. Idan muka tashi abin da muke yi misali, bari mu ba ku misali. Misali nan gurin drama ce nake son zan rubuta, ko kuma ina son ya bani labarin tarihin wani abu, ko kuma bani labari. Misali, in na ce mai misali, lokacin da zan bashi prompt ɗin, wani lokaci sai ka rubuta mai kawai bani labarin. Misali, bari rubuta bani labari wata, misali bari mu wata yarinya. Wani lokaci rubutu yana ɓata mana lokaci, amma kuma za mu ci gaba da rubutun saboda ku fahimta. Amma abin da nake son da ku gane, ku saba da amfani da speaker nan don saurin rubutu ba tare da kun sha wahala ba. Saboda haka speaker nan tana taimakawa, dan dai kuma da Hausa wani lokaci ba lalle bane ya fahimta. So amma me, bari in amfani da speaker sai mu fahimci abin da muke son ku abin nan. Misali, ni ne zan yi misali, ina son AI zai bani wani labari yanzu. Bari in ce misali, gashi na danne. Ka bani labarin wani ƙauye inda suke fama da wahalar ruwa, kuma rijiya guda ɗaya gare su, sannan kuma ba a samun ruwa sai ranar Juma'a kawai. Akwai wani yaro haziki da ya kasance ya fi kowa dabara a duk lokacin da za a ɗebo ruwan, ya fi kowa kuma bari dai mu zo mu sake wani. Kun san wani idea lokacin kakarewa take, amma bari mu ji saboda labarin bai zo min a kaina ba. To amma misali kun gani, misali ne, misali kun ga da na dakatar da shi, me ya rubuta min? Kai magana da ƙarfi yanda zai fahimce ka, saboda kai ma kuma ka gyara abin da ya kamata. Kuma kamar yadda kuke gani, ka bani labarin, kun gani, labaran, sai ka gyara.
Labarin wani. Kun gani, bai jin Hausa sosai, ai rubutawa ce za ta yi wahala, amma zan rubuta mana. Kun ga Hausa bai fahimce ni ba, amma ina da Turanci ne zan yi. Bari ku gani. Duk da dai ban san in cika bai da Turanci sosai, kada in bar wa'insu a baya, amma da Turanci ne zai fi daɗin harka. So amma me, bari in yi rubutun ku ga yadda zai kasance. Yau wato misali kamar haka, kun ga na rubuta da Hausa. Na ce ba ni labarin wani gari, ba ni labarin wani gari a arewacin Najeriya. Kun gani, a arewacin Najeriya wanda suke fama da rashin ruwa, inda wani yaro mai fasaha ya gano masu, bari in gyara, ya gano masu wata hanya, wata dabara da za su samu ruwa cikin garin. Ina son labarin ya yi tsawon minti 5. Kun gani, na gaya mai ina son labarin ya yi, kun ga ba wai kawai cewa ne ban labari ba, har da na gaya mai a arewacin Najeriya. Kun ga na gaya mai inda nake son labarin ya kasance, kada a yi min shi a wani ko Turawa ko wani abu. Kun ga duk na bambance mai, sai in tura kawai. To wannan abin da na rubuta shi ake ce ma prompt a misali kenan. Kun ga ga yana na rubuta ma ChatGPT, ga yanan kun ga zai fara min bayanin. Kun gani, to shi ma bayanin da yake min, kun ga nan prompt ne yake bani. Yaron da ya kawo ruwa, kun ga title ɗin labarin kenan. Kun gani, a wani lokaci a can arewacin Najeriya akwai wani gari mai suna Rugar Gari. Kun gani, garin yana cikin yankin da ake fama da zafi da ƙarancin ruwan sama, waye-waye da sauransu. To kun ga dai ChatGPT ya yi min bayani dalla-dalla a nan. Kun ga nan labari ne ya bani, wanda in littafi za ka rubuta, in ka kwafe shi ka tsara shi, ka fitar da labarinka. So wannan ba mu zo lokacin da za mu maida shi zuwa fim ba. Yanzu na misali labari ka fara samu. Kun gane? To wannan labari ne. Amma in fim za ka maida shi, bayan ka samu labarin ka, dama mataki na farko kenan ka samu labari. To bayan ka samu labari, sai kuma ka ce ma ChatGPT, so kana so za ka maida labarin zuwa kuma fim. Saboda kana son ya raba ma shi zuwa scene. Abin da ake cewa scene shine zai kaka sama shi scene by scene. Ya kasance page by page, kamar yadda muke in kai bidiyo, scene kaza ya zo, an yi wannan pejin, hoton ya ɗauke, an yi wannan, shi ake ce ma scene by scene. So wannan ɓangaren kenan. To kaga dama ka ce scene by scene. So amma dabarar da muke son baku a nan gurin, ko da ChatGPT ya baka abu da Tura da Hausa, domin ka samu sakamako mai kyau, saboda in ChatGPT ya iya Hausa, ba lalle ba ne sauran guraren da zaka je sun iya Hausa sosai. Saboda haka kada ka tai da Hausa gaba ɗaya in dai kana so ka samu sakamako mai kyau. Bayan duk ka gama tsare-tsarenka, to ce a maida ma shi zuwa Turanci. Kamar yadda kuke gani, dole mutum ya ɗan samu ya ɗan iya da Turanci ko makamancin haka, zai bashi sauƙin aiki. Yanzu nan ina nuna muku yadda ake haɗa prompt ne. Yanzu nan ka ga mun amfani da shi don haɗa prompt cikin yaren Hausa. Amma misali na so in ce mai maida min shi zuwa Turanci. Bari ku gani. Maida min shi zuwa Turanci, maida min zuwa Turanci, zuwa Turanci. Kun gani? To bari mu gani me zai yi. Shi ma wannan rubutun da ne shi ma Turanci ne, prompt ne. To wannan ake ce ma prompt. Kun gani, gashi na ya maida min shi "The boy who brought water, once upon a time." Kun ga labari ne wannan, kamar misali mutum zai yi littafi ko makamancin su. So wannan shi ake ce ma prompt. Kun gani? So kamar misali bayan rubuta min shi haka, sai in ce mai misali zan maida shi zuwa fim. Bari in ce maida rarraba, sai mu ce misali maida min labarin zuwa scene. Mu gani, maida min labarin. Kun gani, labarin zuwa, sai ka ce zuwa misali, ko ka ce image scene ko kuma video scene. Misali mu ce misali video scene, video scene misali, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sai in ce mai duk scene ya kasance, duk scene ya kasance misali sakan 10 misali, ko mu ce sakan 8, a bashi sakan 8, 8 second. Bari ku gani to abin da zai faru. Bari ku gani. Kun gani? Kun gani, bayan na maida shi zuwa Turancin kenan fa. Kun fahimta? To dan in ji daɗin abin, kun gani? Bayan na maida shi, kun gani, sai aka ce title gashi na abin da zai faru. Sai kuma nan ga yana misali aka ce, kun ga an mun scene na farko kenan, kun ga an mun scene na biyu, kun ga aka samun scene din yanda zai kasance. To ko da yanzu bidiyo za ka yi, za ka iya kwafa ka je ka yi bidiyo.
Wanda ba ma so mu canza position. Amma misali na ga dama in kwafe shi haka. Misali, bar ku gani. Misali, na san wannan sakan 8 ne ɗauka, to zan iya zuwa an buɗe wani AI wanda ake generating video, wanda ba na son in kai ku can tun yanzu. To amma dai sunan shi misali Tinka. Kada ku yi saurin zuwa can gurin kaza saboda kar ku ruɗe. Mu abin da muka zo yi shine prompt. Muke son mu nuna muku yadda ake tsara prompt, wanda idan har muka baro can gurin, to mun baro fa aiki, gaskiyar magana. Haka dole mu dage mu iya prompt sosai kafin mu matsa wani guri. Kamar na misali, kun ga na kwafo 8 second ɗin, na zo nan inda zan yi bidiyo. Kuna gani kamar na taɓa haka ko? To sai in rubuta a nan gurin shi prompt ɗin da ya bani wancan ɗin, ga na kwafe shi, na sa shi, na sa OK misali haka. To sai in zo in saita shi don a yi min bidiyon. Dama kuma 8 second ne, kamar yadda kuke gani. Gashi, sai in maida shi zuwa 8 second kamar yadda kuke gani. So kar ku samu damuwa, duk wayannan guraren duk za ku san su, kun gane? So ga nan, sai in tura, sai a yi min bidiyon. Yanzu na tura shi haka, zan jira bidiyon ya zama ready. To in ya zama ready, kafin mu gama wannan bidiyon zan iya nuna muku shi don ku ga abin ya fara tafiya yadda ya kamata. So za mu koma inda muka fi auki yanzu, inda muke koyan prompt. To kun ga na an rarraba min shi zuwa sakan takwas takwas. To sai a ce nan misali kana son ka rarraba shi ne, kuma misali kana son ka samu hotunan su, hotunan labaran misali. To kaga dama kuma ka ce ba ni hotunan scene ɗin, kowane scene. Sai in ce ba ni hotunan kowane scene, kowane scene. Wanda ya iya Turanci sai ya amfani da Turanci. Abin da yasa nake yin shi a haka, ba hoton nake son ya min ba, cewa ne ba ni hotunan. So ne in ce da ya ce abin da zan dakatar da shi, bari in dakatar da shi. Abin da ya kamata ka ce a nan gurin. To kun gani, ni ma nan na bashi bad prompt. So abin da ake so cikakken bayani. Misali, kun ga ba ni prompt, sai in ce kamar yadda na gaya muku, ku rinka rubuta, ku hada, ku iya, ko baka iya komai baka iya rubuta wannan sunan abin, ba ni prompt na hotunan kowane scene. To bari ku gani. Kun ga prompt na ce ko? To kun gani, kun ga abin da nake son ina muku. Kun ga bad prompt. Kun gani ɗazu, kun gani da na ce ba ni hotunan kowane scene, kun gani na bashi prompt ɗin a bad scene, saboda ba abin da nake so kenan ba. Ni ba hotuna nake so ba. Kawai sai ya fara bani hoto. Kun gani, abin da ka tambaye shi, shi zai baka. To amma me da na zo na gyara, na ce ba ni prompt na hotunan kowane scene. Kun gani na bambanta, ba ni prompt. Kun ga ya san abin da zai, kawai sai ya fara. Kun gani, gashi nan misali, kun gani ga scene na farko. Kun gani, gashi nan. Yanzu wannan hoto ne a nan gurin, wanda shi ma idan na kwafe shi, kun ga yanzu nan ga nan ma yana rubuta prompt a nan gurin ko? To misali da ka kwafi wannan hoton haka, misali ka kwafe shi haka, prompt ɗin ka kwafa misali haka, abin da ake kenan misali, kun gane? Yawa, bari in dawo baya. Yau wato kamar yadda kuke gani, misali yanzu lokacin da na bashi wannan, ya yake da suna, bad prompt ɗin da na bashi, har ya ɗauka kuma bai haƙura ba sai da ya min hoton. Kun gani da ya tashi, kun gani ya rarraba min hoton, duk abin da zai faru a cikin scene ɗin nama, labarin nama gaba. Kun ga ma bidiyon ya gama can, an gaya min. Za mu koma mu duba shi. Kun gani duk abin da zai faru a labarin. In kun lura, gashi nan 1 2 3 4, ga nan ya nuna min nan dajin ne, ƙauyen ne, ga ƙasa ta bushe, ga su nan, ga su nan. Kun gani, kun gani, ba ma ce na dakatar da shi, amma sai da ya bani sakamakon. To kun gani, so ba wannan muke so ba. Misali sai in ce ba ni, kamar yadda misali nan na bashi bad prompt, kun gane? To gashi nan, sai in ce ba ni prompt na, kun gani, na hotunan kowane scene. Gashi nan, sai in tura mai. To saboda kun gani yanzu gashi nan zai bani hotunan prompt na kowane scene. Saboda kun gani ya bani hotunan prompt na kowane scene ɗin. Saboda haka na farko gashi na cinematic drone, kyamara ce ta saman nan ta hasko ƙauyen kenan, shine hoton farko ɗin nan, wanda idan muka zo nan gurin za ku gan shi. Duk abin da ya bani a nan, duk abin da ya bani a nan gurin, duk su ne a nan. Number one ɗin nan da kuke gani, in na buɗe muku nan za ku ga hoton ne ya bani a nan. Kun gani? Misali fim za ka yi, so za ku gani gashi nan wannan. Kun gani kyamara ta hango misali saman ƙauyen na farko kenan. Sai na biyu kuma sai aka nuno busasshen ƙasa. So haka idan muka duba za mu gani a nan gurin crack dry as menene stitching across waye waye farmland in northern Nigeria. Wannan kenan fa. So abun haka yake, bai da wani wahala. Da fatan kuma kuna ganewa. Ya kamata ku rinka gaya min fa a cikin comment section in fa san halin da ake ciki. Ban san in ta koya kuma a ce ba a ganewa. Idan akwai abin da ba a ganewa, a rinka gaya mini domin in ƙara gyarawa, dan nan gurin za mu daɗe a gurin yadda ake yin prompt fa, saboda shi ne abin da in muka rasa shi mun fa rasa fa tafiyar fa. To saboda haka yanzu za mu koma in nuna muku bidiyon da na yi generating da wannan.
Gashi nan na dawo inda nake generating bidiyon. Kamar yadda kuke gani, gashi zai buɗe min. Yawwa, za mu ga sakamakon da zai bamu na bidiyon da ne. Kun gani? Kun gani?
Once upon a time in northern Nigeria, there was a village called Rugar Gari.
Kun gani? Za ku gani.
Once upon a time in northern Nigeria, there was a village called Rugar Gari.
Kun ga nan sakan 8 ɗin farko na samu kenan. To idan kuma na zo yanzu nan Kun gani ko? To idan kuma na zo nan ne sakan na biyu, sakan na 8 na biyu kai, na jona shi da wannan ɗayan. Kun gani an fara da "Once upon a time there is a", kun gane dai kenan da Turanci.
Once upon a time in northern Nigeria, there was a village called Rugar Gari.
Kun gani?
Once upon a time.
Yawwa. To abin da nake son ku gane kenan, kun gani, ba abin da ba za ka yi abin sauƙi gare in dai mutum ya mai da hankali ya bi kuma lafiya lau zai iya. Yanzu misali da mun je mun kwafo na biyun kuma, misali bari mu je mu kwafo na biyun shi ma kuma mu yi bidiyon kan shi, saboda ina son ku fahimci yadda tsarin yake, ba wata wahala gare ba, sai dai in mutum ya ɗaukan maran shi wahala aikin gaskiya. Saboda insha Allahu in dai muna bi a hankali a hankali, komai zai tafi yanda ya kamata. Kada mu yi rushing, kuma mu tabbata mun iya tsara prompt yanda ya kamata. Yanzu misali gashi, wannan shine na biyun. Kamar yadda kuke gani gashi zan kwafe shi shi ma haka. Wannan shi ma 8 second ne za a je a yi. Saboda haka shi ma da na ɗauka na dawo inda ne bidiyon nan, zan iya baku bonus wannan tun ka sunan shi. Amma dai ban son ku yi rushing ku fara zuwa can, amma dai mun yi bidiyo kan shi, shi ma bidiyo ake generating kala kala a gurin. So na fi son mutum ya iya prompt ɗin, kada mu yi rushing. In mutum ya iya prompt ɗin sai ya je iya kyauta ake bidiyo a nan gurin. So haka kar ku ji komai, komai za ku samu in dai muna tare da ku, wata rana za ku iya. To kun ga nan gashi nan zan yi na biyu, zan yi bidiyon na biyu. So haka za mu yi ta tayin su, za mu yi ta tayin su, in muka jera su za su ba da ma'ana. Amma in ka so baka son Turanci, sai ka ce kai da Hausa kake son kai maganar ka, sai kuma AI ɗin ya koma yana maka da Hausa. So wannan shi ake ce ma prompt engineering, yanda kake tsara prompt ɗinka, yanda kuma za ka gane shi, yanda AI zai baka kuma sakamako mai kyau. Misali bari mu koma wani misali shi ma da cikin prompt ɗin ne. Akwai hikimar da ake misali kana so ka ga wani kala abu, kana so ka san ai ma bayani dalla dalla game da abin. Shi ma prompt ne. Ko da hoto ka ba da, shi ma prompt ne. Misali bari in ɗauko wani hoto a cikin wayata, shi ma ku gani. Kun gani yanda ake a misali in a cikin ChatGPT ke ko a ina ne ma, in ka gani abin plus ɗin ana nufin za ka ɗauko wani abu ne daga wani guri. Da ka taɓa shi, ko kai amfani da kyamarar ka nan gurin, ko kai amfani da hotonka, ko file ne kake da shi na wani PDF kana son a yi bayani dalla dalla da sauran dai abubuwa dai. Ka ga dama ka sa kyamara ka ɗauki hoton wani abu ka ce menene wancan abun. Misali bari in nuna muku wani abu, misali da kyamara za mu yi amfani, bari ku gani. Yanzu nan misali za ku ga ga wata nan kyamara ce ko? To bari ku gani in taɓa. Kun gani? Kun gani menene nan gurin? Kuna gani ai nan fanka ce ko? To ga nan na ɗauki hotonta. Kun ga na ɗauki hotonta ko? To saboda ga nan kun ga za ta zo cikin ChatGPT. Eh, shi ma wannan duk abin da zan yi shi ma prompt ne fa. Duk wannan fa prompt ne fa. Misali gashi kun ga fanka ce na ɗauka ko? To sai in ce ma ChatGPT menene wannan? Menene wannan? Kun gani? Sai in tura mai kawai kamar yadda kuke gani. Gashi nan ChatGPT zai magana. Kun gani me ya rubuta min? Wannan da ke cikin hoton, wannan da ke cikin hoton fan ne mai caji. Kun ga gane can ne fan ne mai caji, rechargeable standing fan ne na kamfanin Lanto. Kun ga bayan ya gano na kamfanin Lanto. Kun gani? Shi ma fa wannan fa duk cikin harkar ne fa, prompt ɗin ne fa. Saboda kaga na tura mai har ya gano menene. Ana amfani da shi wajen hura iska domin sanyaya ɗaki. Aiki da wutar lantarki ko batiri ake. Kun gani fa? Kun gani fa yayi bayani dalla dalla fa. So kun ga abubuwan fa suna nan fa da yawa. To duk wannan hikimomi ne kawai. A'a, misali ba wannan. To kun ga ma bidiyon can an gaya min wancan bidiyon, bari mu koma mu ga shi kuma ya kasance wancan bidiyon. Bari mu gani. Duk cikin aiki ne, so ku yi haƙuri duk yanda bidiyon mu zai tsayi, so muke ku fahimci abubuwan sosai. Kuma ina gaya muku ku sanar da ni cewar kuna ganewa kuma mu ci gaba a tsarin da muke na koyarwa. To kun gani, kun gani.
The village suffered from severe water shortages.
Ya kuka gani?
The village suffered from severe water shortages.
Kun gani wannan na biyun kenan fa. Sai kai downloading ɗin shi in za ka yi downloading. Misali na yi downloading wannan, shi ma kuma sai in downloading ɗayan. Bari in downloading ɗayan sai ku gani. Da ta haka muke yan dabarun mu fa.
Da haka muke 'yan dabarunmu, muke kuma samun duk abin da muke so. Ba wani wahala ba ne, bai wani tashin hankali, iyaka kawai mutum dai ya mai da hankali kuma zai iya. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, gashi na haɗa videos ɗin guda biyu har ya bani sakan 16. Ga na farkon, ga kuma na biyun nan, na sa shi a cikin video editor. Duk zamu zo har video editor, duk zamu koya muku insha Allahu. So kamar misali yadda kuke gani, kun ga scene 1 da scene 2 kawai na haɗa. To amma bari in kunna muku ga abin da ya bada ma'ana. Gashi.
Once upon a time, in northern Nigeria, there was a village called Rugar Gari.
Kun gani? Har ɗayan ya shiga.
The village suffered from severe water shortages.
Kun gani? To yanzu kuma sai in je in generating bidiyo na gaba. To haka fa abubuwan ake yin su fa, ba wani wahala fa. Haka zaka ta jona su a cikin video editor ka, ka tada wani abu mai a ma'ana kuma ka ɗaura shi a duk inda kake so. So abin bai da wani wahala gaskiya. Bari mu koma can gurin ChatGPT ɗin nan. Yawa. Kamar yadda kuke gani, gashi mun dawo cikin ChatGPT ɗin mu. Za mu koma inda muke. Yawa, kuma shi ChatGPT, abin da nake son ku fahimta, ba ma ChatGPT ba, kowane AI da kake chatting da shi, a duk lokacin da ka buɗe shi ya kawo maka haka ba rubutun da kake yi, kowanne a nan gefe yana da ɗan wani history ɗin shi. In kuka taɓa haka, za ga duk wani aiki da kake zai fito a nan gurin. Ba wai dole sai a cikin ChatGPT ba, duk wani AI da muke amfani da shi. Kawai dai na amfani da ChatGPT ne saboda mutane dama sun fi sabawa da shi. Amma duk wani AI kamar su Gemini haka, su ma an ka shige su, su ma suna da history. Bari in nuna muku nasu. So duk abin da fa nake a cikin ChatGPT, shi ma fa za ka iya a cikin sauran guraren fa, ba abin da ba za ka iya yi ba. Kun ga shi ma yana da nashi layukan guda nan. Da ka taɓa, za ka ga duk wani abu da kake a nan gurin, za ka ga nan gurin recent ɗinka, duk wani ayyuka da kai za ka ga su nan. So wannan kenan, shi ma ku laƙance shi, akwai history ɗin komai abin da kake yi. In Qwen Chat ne kake amfani da shi, shi ma da ka shigo ka taɓa nan layukan sama, za ka ga duk wani aiki da kake, su ma za ka ga su nan. So shi ma wannan abin ku laƙance shi, ba wai kullum in ka dawo sai ka dawo sabon aiki ba. Misali yanzu nan da nake amfani da ChatGPT, misali da na dawo haka, da na zo nan gurin, me zan yi bayani? Misali kan wannan, kun ga recently wanda ne aiki bayani kan lanto. To in na taɓa shi kawai kamar bayani kan lantan haka, in na ga ma in ce ma ChatGPT to ya min wani abu game da bayani kan lantan, ya rarraba min abubuwan da ke cikinta. In kuma ba shi ba ne ba, wani aikin ne daban zan yi, shi ma kuma akwai shi a nan. Duk wani aiki da kake yi yana nan ciki gaba ɗayan shi. Saboda haka in ka zo ka ci gaba, duk lokacin da kake aiki, idan za ka ci gaba, ko da ka tashi daga yanzu ka gaji da aikin da kake, idan ka dawo kada ka ce a daga farko za ka fara bayani da ChatGPT, a'a, ko AI ɗin. Dawo kan wa'innan layukan. In ka dawo kan layukan, je ka gurin labarin da kake yi. Da ka ci gaba da mai bayani nan gurin, ya san abin da aka yi, ko da ko an yi wata da watanni kuna magana ne. Da ka zo nan ka ci gaba, zai dasa ma daga wancan bayanin naku. Shi ma wani abu ne wanda ya kamata ku laƙanta, ku san cewa history ɗinku yana nan inda kuke. Kuma ChatGPT, kowane AI yana fahimta yadda kake tattaunawa da shi, kuma yana ƙara koyan dabaru daidai da yadda kake tambayar shi abubuwa. In da faɗa kake mai, shi ma zai fahimci kai mafaɗaci ne. In ma da cikin farin ciki, nishaɗi kake mai, in damuwa kake gaya mai kullum, yana nan yana fahimta kai cikin kullum damuwa kake. Duk lokacin da ka ce mai gaya min halayya ta, lafiya lau zai gaya ma halayyar ka fa, yanayin damuwar da kake kai kullum cikin damuwa kake da sauransu da sauransu. Kamar da yadda kuke gani gashi. So wannan shi ake ce ma prompt engineering. Kuma wannan kaɗan daga cikin prompt engineering ne dan ba mu nisa ba. Kamar misali a ce misali ka ga wa'insu kalar kaya online, ko wata sutura ta burge ka, ko mota ta burge ka. Kamar misali kun ga ai mun yi na kyamara ko, to za mu dawo gurin wannan plus sign ɗin sai mu taɓa shi. Za ka iya shiga cikin wayarka ka ɗauko abin da za ka ɗauko. Misali zan taya ɗauko wani hoto daga cikin wayata. Yawwa, misali gashi na kawo wannan hoton da ke cikin wayata, kun gani. To abin da zan ce ma ChatGPT nan, sai ka ce duk abin da kake so ya faru a nan gurin, ko kana son ka tambaye shi me ke cikin hoton nan, zaka iya tambaye shi. Sannan kuma zaka iya ce mai ba ni ce, kamar inda nace muku haddace wannan kalmar prompt, ko baka iya haddace komai da Turanci ba, ba ni prompt na wannan hoton. Kun gani, hoton, me ya faru a ciki, me ya faru, me ya faru. Misali kun gani, me ya faru. Tunda muna son nuna muku yadda ake amfani da prompt ne, kun gani yanzu zaka iya sa hoto ka samu kuma prompt na bayanin wani abu. Kun gani ga nan ina sa mai haka hoton ya ji shi kawai sai ya ce ga abin da nake gani a hoton: wani saurayi da wata budurwa suna tsaye suna kallon juna da fuskar damuwa. Kun ga sun fahimci wai akwai fuskar damuwa a fuskar su. Ku ga fa har ya fahimta shi. So wani abu ne bai da wani wahala. Lokaci ne na dare, akwai cikakken wata Wata a sama kai, akwai cikakken wata a sama. Kun ga wai har ma ya gano akwai cikakken wata. Kun gani, cikakke ma ya gano a sama. Kun gani, AI fa yana da sauƙin abubuwa. Ana cikin wani ƙauye mai gidajen gargajiya. Duk abin da fa yake hangowa kenan, saboda me? Ce mai kai ba ni prompt na wannan hoton. So wannan bayanin da muke yi shine fa ake ce ma prompt. Sannan gashi kuma da yake na taɓa tambaye shi, kun ga yanda kake tambaya fa AI, na gaya muku yana fahimta abin ku. Sannan dama kun san muna cikin yi, sai da na ce mai bayan wannan da na yi muku wannan bidiyon, sai da na ce mai ya bani na turancin shi. To ashe ya fahimci kenan ni duk lokacin da ya bani prompt na Hausa zan iya buƙatar na turanci. Kun ga ya ce prompt ɗin hoton ga English format. A cinematic, kun gani, a cinematic emotional scene in northern Nigerian village at night under a bright full moon. A young Hausa woman wearing a dark brown hijab, a modesty dress and modest menene modest dress stand face to face with a young man wearing a blue traditional kaftan and a menene menene da sauransu, cap da sauransu. Ga nan. Sai kuma mai story ɗin, me ya faru? Kun gani, Aisha da Musa, har ya ba su suna. In kana son story idea, wato daga wannan hoton zai iya baka idea na wani labari. Misali, me ya faru? Kun gani, har zai bani Aisha da Musa sun kasance masoya, amma iyayensu suna hana aurensu saboda kaza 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 kaza. Ku ga fa aikin fa. To wannan shi kenan, prompt engineering kenan. Ko wani kaya ka gani ka ya burge ka online, za ka iya cewa a gaya ma prompt ɗin ya wannan kayan yake. So wannan kenan kaɗan daga cikin prompt engineering. Kuma za mu daɗe a nan gurin har ma za mu fara ƙirƙirar hoto, saboda yawancin AI ɗin da kake chatting da su yanzu za su iya ƙirƙirar ma hoto. So insha Allahu a bidiyo na gaba za mu yi muku wani kuma za mu nuna muku yanda za ka ƙirƙiri hoto a cikin wannan chat ɗin agent ɗin da muke amfani da shi ta dalilin prompt ɗin da ka bashi, saboda yawancin su sukan samu damar yin hoto, wasu kuma sukan samu damar yin bidiyo. So amma a sannu a sannu za mu bi, kada mu cika ku da surutu. Insha Allahu idan mutum ya bi wannan abin dalla dalla ya kuma je practicing, saboda ana son kowa duk abin da aka koya muku nan kuma ku je ku koye shi, ku yi shi, ku yi shi kyauta ne, ba wanda zai ce muku ku tsaya. Saboda haka muna son mu ji ra'ayoyinku a cikin comment section. Shin yanda muke koyar da ku wannan abin tsarin yayi kuma kuna ganewa, ko kuma akwai wani gyara da kuke buƙata? Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Ufar.